Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Mata na Gari wanda yake zuwa muku daga nan a Sunna TV Kano. A cikin shirin Mata na Gari, kamar yadda muka saba, mukan ɗauko malamai daga sassa daban-daban, inda mukan ɗauki maudu'i wanda muke ganin ya dace a tattauna a kansa domin janyo hankalin mata a gidajen aurensu, har ma da 'yan mata da ma waɗanda ake kira a matsayin zawarawa. Babban manufar wannan shiri da kafar Sunna TV ta ɗauki nauyin yi shine don a samu kyawawan mata masu cike da kyakkyawar ɗabi'a da halayya. Shirin Mata na Gari shiri ne da yake zuwar muku a kowane mako a wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV. Sunana Ambasada Ummi Kabir Ahmad. Yau a cikin shirin mun samu baƙuncin babban malama wanda insha Allah za ku ji cikakken sunan daga bakinta. Malama, barka da zuwa a cikin shirin Mata na Gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malama, za mu so mu ji cikakken suna tun da kasan wannan shine karo na farko da aka shigo domin ba da gudunmawa.
To alhamdulillah, sunana Aisha Ishaq Suleiman, kuma wacce take riƙe da kujerar shugabanci ta ƙungiyar mata musulmi ta Afirka, wato AMWA.
To malama, mune miki barka da zuwa a karo na biyu. Malama, a yau maudu'in da muka ɗauka za mu tattauna shine wani abu da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya akan abin da ya shafi tasirin social media wadda take baiwa yara ƙanana shiga su wallafa abu kuma su yaɗa shi. Inda kuma abin ya fara samun tasgaro shine, malama, sukan duba malamanmu daga maza zuwa mata waɗanda suke ƙoƙarin faɗakarwa da ilmantarwa, su zo su ɗau wata gaɓa ta wani karatu ko kuma wani abu mai muhimmanci su nuna cewa wannan abun ba haka yake ba, ko kuma malaman nan suna tsanantawa, ko kuma irin su kalli abun ma a matsayin shekarunsu da zamaninsu. Kamar wani abu da ya faru kwana-kwanan nan ga wata matashiya, ta zo ta hau social media ta kafa hoton Malama Juwairiya, wadda malama ce wadda kowa ya san irin ƙoƙarin da take wajen wayar da kan mata akan al'amuran addini domin samun kyakkyawar zamantakewa a ɗakunan aure, ya zamana mata sun samu kamala da nutsuwa da kuma tarbiyya irin ta doron addinin Musulunci. Wannan matashiya ta zo ta yi diran mikiya akan duk wata da'awa da Malama Juwairiya take yi. Kusan abin take magana a kai ita wannan matashiya, matan arewa, Malama Juwairiya kullum tana zuzuta al'amuran cewa ba sa biyayya, ba zuwa za su yi ɗakunan mazaje su zauna ba, da kika je kika samu abokin zamanki tilas ne duk abin da zai yi ke zaki masa, ki zama kamar kin zama kamar baiwa ne a tare da shi, kamar da ita wannan yarinya take faɗa. Malama Zuwairi da kullum tana magana akan irin waɗannan abubuwan, sai ta fito take cewa ai bai kamata ba, zamani ya ci gaba, don me za a ce a kullum mata su riƙa bautawa mazajensu? Ai yanzu an ci gaba, tasirin zamani ya ba mata dama su yi karatu, su je inda suke so, su yi mu'amalar da suke so, har abinci ma idan kika zauna kika ce ba za ki ci ba, ai mijinki ne ya kamata ya dafa miki. Kuma illar wannan abin da muke kallo, malama, shine ita wannan yarinya a matsayinta na matashiya akwai waɗanda za ta iya ja a cikin ra'ayinta. To akan wannan ne, malama, a gaba ta farko za mu so ki fashin baƙi ki kuma fito mana da tasirin biyayyar miji daga Allah subhanahu wataala da manzansa, inda aka ce mace ta bi miji. Akwai kuma abubuwan da idan mijin ya zo da su mace ba za ta yi masa biyayya ba, domin su waɗannan matasa a karkato da hankalin su gane cewa aure ibada ne ba bauta ba ne, kamar yadda ita waccan matashiya take faɗa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan ba wai Malama Juwairiya kaɗai ta yi wa diran mikiya ba, ai Malama Juwairiya 'yar saƙo ce. Ita ma ta faɗi abin da Allah ya ce. Ta faɗi abin da Manzon Allah sallama ya faɗi da kuma abin da sahabbansa suka bar mana. Iya saƙon da ta isar kenan. Ba wani abu ta faɗa na ra'ayin kanta.
Idan na fahimci wannan maganganu da kyau, duk da ban saurari yarinyar ba, amma na ɗan ji maganganu da ake ta Maimaitawa, yawwa.
suke ta yawo.
Wato yara ne irin wai masu ganin cewa an danne wa mata haƙƙinsu. Su irin wa'annan gada ta yi ita ma, akwai iyayenta manyan mata da suke ƙarƙashin wannan ra'ayi. Kuma wannan al'amari ya biyo bayan jahilci ne ko kuma jahiltar meye ma musulunci. Da a ce kansu ba fanko ba ne, ba za ma su zo da wannan kalmomi ba, cewa ana so mace ta zama kamar baiwan namiji. Abin da sa nake kansu fanko, duk ilimin da yake cikin ƙwaƙwalwarsu, in dai ba ilimin addinin musulunci, in babu ilimin addinin musulunci a cikin wannan kan, wallahi kan fanko ne. Saboda ilimin addinin musulunci shine zai saita wa rayuwa, shine zai saita rayuwa a same ta yadda ake so. Wayannan mata da a ce suna da ilimin addini na musulunci, to da sun fahimci cewa babu inda aka yi wa mace gata sama da addinin musulunci. Idan muka koma baya, daulolin da suka gabata kafin zuwan musulunci, mu duba mu ga irin mu'amalantar da suke yi wa mata a wannan lokaci. Kafin mu samu ma bakin cewa musulunci ya tauye mace, musulunci yana nuna mace ta zama baiwa ga namiji, musulunci ya ba namiji daman ya auri mace huɗu, amma mace ita kuma sai su tsaya a namiji ɗaya.
A namiji guda ɗaya.
Musulunci ya ce a ba namiji rabo kaso 2 a gado, a ba mace kaso 1. Suna ganin wannan wai duk wani cin zarafi ne na ‘ya mace musulunci ya yi. Saboda me? Saboda na ce miki kansu fanko ne, babu ilimin addini a cikin shi, babu kuma ilimin tarihi na rayuwa a cikin ƙwaƙwalansu.
Wataƙila da ba su yi wannan.
Da sun san tarihin mace a rayuwar ɗan adam, da ba su ma fara ba, da sun san ba inda mace ta samu gata sama da wannan addini. Bari mu ɗauki daula ɗaya ɗaya, wasu dauloli mu ji, ko ba mu kira sunan wata daula ba ce. Amma za a iya neman almar'atu qabla islam, za a samu bayanai da yawa. Wato akwai daula, musamman daular Girkawa, kafin zuwan musulunci ya mace take a hannunsu? Banza ce, ba ta da mallaka. Duk abin ta mallaka ko dai na ubanta ne ko na mijinta wanda yake kiran sunan kanshi wai miji. Ba ta da haƙƙin samun ilimi. Namiji ne kaɗai yake da wannan dama.
Sai dai a girke ta a gida?
Eh, namiji ne yake da haƙƙin neman ilimi, namiji ne yake da haƙƙin mallaka, amma ban da mace. Aikin mace shine girki, reno. Har ma wani ƙwararre daga cikinsu yake cewa ai su mata a gurinsu tamkar injin ne na buga mutane. In kana son ka haihu, za ka je ka samu mace zuƙeƙiya a gurin babanta, shi ma ya karɓe ta ne ala dole ya riƙe ta ya rayu da ita saboda ya samu musu abinci da masu musu hidindimu a cikin gida. To zai je ya zaɓo wacce yake so ya kawo a gida, ya biya kuɗi gun babanta. In ya biya wannan kuɗin, to fa ya mallake ta kenan. Ya mallaki wannan matan kenan, ba ilimi ba mallaka. Ita ce abar mallaka, ita ma ɗaya ce daga cikin dukiyarsa. Zai zo ya ajiye ta, ya ci gaba da mu'amala da ita. Idan tana haifar mishi ‘ya'ya maza, to ta sami gindin zama, yawwa.
Ta tsira.
In ko tana haifar mishi ‘ya'ya mata, da ita da ‘ya'yan zai haɗa su a cikin barorinsa ne, ba ta da amfani. Idan kuma tana haifar mishi ‘ya'ya maza, shi ma ba tsiran ba ta yi ba fa, tana haifan namijin za a ɗauke shi ne a ba wata ta je ta rene shi.
Ko da mazan ne.
Eh, ita ba ta da renon ɗan ba, ba ta kai wannan matsayin ta renon mishi ɗa ba. Kawai shi yana tare da ita ne saboda tana haifo mishi maza, shi ne darajanta a gurin shi kaɗai. Kuma tana haifan ɗan za a ɗauke shi a ba wata ta rene shi. Idan ya gaji da ita ko ta fara haifan mata, ta koma ita ma baiwa, ‘yar aikin gida ce. Kuma duk sanda ya ga dama zai iya sayar da ita shi ma.
Ga wanda ya so.
Ga wanda ya so. Ai ta bar hannun gidansu kwata-kwata, ya riga ya biya ta kuɗin, ya biya kuɗinta. Za ta zo nan ta riƙa mishi wannan hidima. Ita ce gyara gona, ita ce girki, ita ce wancan, kowace wahala ta duniya ita ce, in ta yi kuskure kuma a mata dukan tsiya.
Duk da haka.
Duk da haka. Sauƙinta ɗaya, in tana haifan ‘ya'ya maza shine to zai riƙa ɗan kula da ita ba gwargwado.
Amma in ta haifi ɗan, ita da ɗan ba sai dai ta gan shi a titi. Zai ma raba ta da ɗan kwata-kwata, ya kai inda za a ba ɗan shi cikakken kulawa. Kuma wanda za su ba ɗan kulawa wasu matan ne da ya siyo su ma ya ajiye su, aikin su kenan kula da ɗan.
Su ma irin nata aiki.
Eh, su kuma aikin su kenan kula da ɗan. Don haka idan ba ta haifar namiji, ba ta da daraja a gurin. Duk abin da take da shi, ko babanta ya mata wani kyauta sannan za a yi mata aure, zai karɓa ne ya haɗa da dukiyan shi. Wannan kenan. Akwai daular da su kuma macen zai je ya samo kyawawa a ƙauyuka da kusa wurare wanda iyayen suka rene su dai bisa ƙasƙanci da tashin hankali. Idan ya samo su, zai zo a matsayin shi na mai hannu da shuni, za a musu ado ran kasuwa, a sa musu kaya na alfarma, a kai su kasuwa. Ba wani abu za a yi da su ba, mai so ne ya zo ya ɗauka ya biya shi kuɗi.
Kamar wata haja kenan.
To, da kaɗan suka fi haja. In sati ya a dawo gida, in lokacin wannan fitan ya a sake caɓa musu ado. Wacce ta yi gaddama a mata shegen duka. Haka za a yi ta musu. Idan ya ga kin soma girma, kin manyanta, sai a wula ki cikin ragowar matan, ku je ku ta bautan ku. Ku ne za ku.
Kuma a hakan ma, malama, matan ba su da yawa, tunda kamar a tarihin za mu ji kamar ana kashe wasu tun suna ƙanana.
Wannan sai mun zo ɓangaren Larabawa sun fi wa'annan.
Na'am. Wannan kafin a zo wannan daular kenan.
Ba mu shigo ma ɓangaren Larabawa, wa'annan daulolin Greek, Romania, India, Alcantara, Ingila kenan, Australia.
Su suke wannan al'ada.
Su ne masu waɗannan uƙuban da suke gana wa matansu, wanda su suke nuna matan yanzu an tauye musu haƙƙi. Idan kika nuna ba za ki yi wannan business da yake sa ki je a miki ado a biya ki kuɗi ba, to za A riƙe hannunta haka a ɗaure, a rataye ta sama, a ta zuba mata bulala.
A kai ki kasuwa.
Ala dole sai ta yi wannan harka da yake so ta yi. Akwai daular da matar idan an auro ta, mai hali ya je ya karɓo ta, ya ga tana da kyau, ya karɓo ta gun iyaye, sai ta zo kuma ba ta haifan mishi maza. To abin da za ta yi in tana son tsira da mutunci, su wasu ne masu ɗan dama-dama, sai ta sa bayin gidan su bazama ƙauyuka su tattaro mata kyawawa, ta samu wasu dattijan mata su ma a zauna su zaɓa su darje a cikin wa'innan matan, sai ta kai wa mijin nata kyauta, saboda tana tsoron kar ya kore ta ko kada ya wulaƙantar da ita.
Kamar toshiyar baki kenan.
Kamar toshiyar baki, ta kai mishi wa'innan tarin 'yan mata, ce gashi ta kawo mishi kyautan 'yan mata ne, zaɓaɓɓu ne daga cikin mata, kaza kaza, ta zuga su. To shikenan, ita ta tsira, zai bata ya samu wa'yancan. In Allah ya samu an samu da ta ƙyanƙyaso mishi maza, shikenan ita ta sha ita ma. In ko suka zo su ma bai gane kansu ba, zai kore su, ita ma kuma ta shiga uku.
Turƙashi.
Wannan fa shine taƙaitacce na yanayin da rayuwar mata yake da.
A da. A cikin ƙangin bauta. Da rashin 'yanci.
Bauta. Da rashin 'yanci.
Kuma yanzu suka fi kowa kwarmatan cewa ana tauye wa mata 'yanci.
Cewa wai ana tauye Ba su da wani haƙƙi kwata-kwata na a faɗa a ji. Sayanta ake kamar da ake siyo akuya. Tunda zai je ya ba babanta kuɗi, in ya karɓo ta shikenan. Ta zama mallakan shi, zai ga dama ya abin da yake so da ita, duk abin da ya ga dama.
Ya yi da ita.
Ko ya sayar da ita, ko ya ba wani kyautanta.
Ko ya bautar da ita, ko ya kyautar da ita.
Shine ita ce fa mace a wancan.
Har kuma mutuwa ta riski mace a haka.
Har mutuwa wahala ya kashe ta
A cikin wahala.
Idan muka gangaro yankin Larabawa kuma, gashi nan muna gani rawa za su zo suna yi a gindin Ka'aba tumbur, mai so ya zaɓa.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin kafin zuwa musulunci. Haka za suna zaga Ka'aba, mai so wanda ya iya waƙa sosai ya zaɓa, wanda haka dai gashi nan haka ake kwasan su. Har sai da ta kai Larabawa idan aka ce musu mace, aka zo aka samu mutum aka mai bushara matar shi ta haifi mace. Aka ce zalla wajhahu muswadda. Nan da nan fuskar shi sai ya canza.
Sai ta sauya.
Zai yi turɓin kamar an aiko mai da mala'ikan mutuwa saboda kawai an ce matar shi ta haifi mace.
Kamar wani abun kunya ya same shi.
Zai soma yawo a cikin al'umma a ƙauye, a titunan anguwansu, yana tunani a yumsikuhu ala hunin aw yadussuhu fi turab. Tunani yake, shin to wannan da aka haifa min, wannan abar da aka haifa min, in riƙe ta ne a wulaƙance Ko ko in je in turmushe ta a ƙasa kawai a wuce gurin.
A je a binne ta da.
Tunanin fa da ake yi kenan an haifi mace fa.
A wancan lokacin.
Tunanin da ake kenan an haifi mace, shin a riƙe ta a wulaƙance? Ba daraja, ba ƙima, ba sanin muhimmancinta. Ko kuwa kawai ma ya yi ta yanke ta guntsule, ya je ya binne ta kawai a turɓaya a wuce wajen. Wannan ita ce fa mace fa. Mace fa ita kenan, iyakacin rayuwar mace kenan fa kafin zuwan musulunci. Akwai bayanai masu tarin yawa. Amma da musulunci ya zo, ce ai mace ita ma mutum ce. Mutum ce kamar kowa, tana da haƙƙi, tana da ikon mallaka. Tana da haƙƙin ta rayu, ta ji daɗi kamar kowa. Babu wani a ce wai wannan namiji ne iya da fifiko, wannan mace, a'a. Ita ma sai musulunci ya zo ya girmama ta, ya dawo da ita cikin al'umma. A da ana rayuwa, tana rayuwa ita ba cikakken mutum ba, ita ba cikakkiyar dabba ba.
Dabba ba.
Tunda yadda ake mu'amalantar dabbobi haka ake mu'amalantar su. Illa nadiran ‘yan kaɗan daga cikinsu ne wanda masu kuɗin ko waɗanda mazajen suka ga suna buƙata, shi za su ɗan jawo su jikinsu, su ma sun ga ba sa ƙyanƙyaso maza.
Ko kuma shekaru ya cin musu.
Ko kuma lokaci ya ja, su ma a mai da su ‘yan reno, ‘yan gyara gona, ‘yan menene duka Musulunci ya zo ya ce a'a.
da sauransu.
Kai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, annabi ne da ka zo zuwa ga dukkanin duniya, mata da maza, mutum da aljan, babba da yaro. Ka zo zuwa gare su ne gaba ɗaya, kowanne a daidaita mishi rayuwar shi. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi, duk in ya saukar da aya aka ya ayyuhal ladzina amanu, maza da mata suka zo suka ce Rasulullahi, kai annabin maza ne kawai? Yace a'a, da mata.
Da mata.
Aka saukar da aya sukutun da take an kira namiji za a kira mace, an kira haka.
Ya kira mace.
Da aka zo a wancan lokaci mace wannan kwamen al'ada in tana yi, babu ruwan wani da ita. A haka ɗin ma bayan tana rayuwa na ƙasƙanci da wulaƙanci da cin zarafi, idan kuma aka ce watanta ya zo, to za ma a ɗauke ta daga cikin al'umma ne a kai ta wani duniya can, ita kaɗai ta rayu a can.
Baƙon wata ya Za a ƙara abandoning ɗinta, ba a buƙatar lokacin.
ta a wannan Yanzu. Ba wanda zai saurare ta, ba wanda zai ci abin hannunta. Haka za ta rayu. In ta gama kwanakinta, ta gyara kanta, sannan ta lallaɓo, ta saƙalo, ta zo inda aka aje take aikinta.
To, a wannan gaɓar kenan suna kallon tana cikin wata musiba ko ƙazanta da najasar, ba a son a mu'amalance ta.
Sosai, su suka san yadda suke ɗaukanta dai, amma suna ɗaukanta a matsayin wata annoba ce yanzu ta zo ta kawo musu masifa ma cikin al'ummarsu. Don haka ta nisanta al'umma, ta koma can sai ta gama sabgoginta sannan ta dawo. Ba wanda zai ci abin hannunta, ba wanda zai saurare ta, ba wanda zai mata magana. Haka fa mace Sai ta kammala.
Har sai ta kammala hailarta.
A wannan lokacin ba ki ma, to ai ba ki ma da ƴancin da za a ce an aure ki bari a riƙa tunanin saki. Su babu shi ma kawai, ai an mallake ki ne ma. Ballantana a ce wai kina da ƴanci yau ki zo ki ce an miki ba daidai ba. Ai kullum ma a cikin ba daidai ɗin take rayuwarta. To musulunci ya zo tun daga kan mu'amala, Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Haka aka gaya wa maza, ku yi mu'amala da su mu'amala mai kyau.
Ta kyautatawa.
Ta kyautatawa. Kin gani, musulunci ya zo ya bamu wannan. Aka ce idan kina al'ada, mace tana al'ada, ba a, aka ce kar ku je gurinsu. Wa atazilun nisa'a ko fil mahidi, ko ku ƙaurace wa matanku a lokacin da suke cikin wannan al'ada. Suka ce Allah ya ce har sai sun yi tsarki.
Sun tsarkaka.
Yace idan suka tsarkaka kuma fa'atuhunna min haisu amarakumullah, ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Ashe shi kanshi rayuwar mu'amala ɗin akwai inda Allah ya ce ma a yi da mace. Bai batta haka nan sasakai ba.
Ba kara zube ba ne. Na'am.
Bai batta haka nan a yadda aka ga dama da ita ba. A'a, a zo ta inda Allah ya ce a zo mata. Ya ce Allah yana son masu tsarki kuma yana son masu yawan tuba. A nan za ki ga cewa tun daga nan ma mace ya kamata ta san cewa ita a musulunci daban take ba. Saboda yanzu ga tana musulunci, Ta zo lokacin al'adarta, amma ga yadda Musulunci ya ce a mu'amalance ta, bai ce a guje ta ba. Amma ya ce dai kar a mu'amalance ta mu'amala ta aure ne. Shikenan. Hadisi ya tabbata cewa Manzon sallama ya gaya mana cewa idan mace tana al'ada, daga cibiyarta zuwa ƙasar gwiwanta shine abin da yake haramu. Amma gaba ɗaya sauran mu'amala da ita za a yi shi. Daga cibiyarta zuwa sama, daga ƙasan gwiwanta zuwa can ƙasa, wannan duk ya halatta. Za ka mata kiss, za ka mata duk wata runguma da komai, iya inda aka hana maka kenan. Amma su a can haka yake? Ba haka yake ba. Da ko a iya nan, ashe Musulunci ya soma ‘yanta ki kenan. Ya soma dawo da ke cikin al'umma, ya soma cire ki daga wancan azaba, ya ke ‘yar uwa mace. Idan muka dubi abin da Manzon Sallama ya gaya mana cewa duk wanda Allah ya bashi ‘ya'ya mata uku, ya raine su, ya ba su tarbiyya ta Musulunci. Ko?
Allah subhanahu wa ta'ala zai gadar masa da aljanna a wani ƙaulin, malama.
To, masha Allah. Mata uku, idan mace mutum ya raine su, ya ba su tarbiyya, tarbiyya islamiyya, Allah zai gadar mishi da aljanna firdausi. To, mu duba mu ga su kuma a wancan me matsayin macen. Nan an ƙara mata fa daraja ne ba, har ma ake kwaɗaitarwa duk wanda ya riƙe ta bisa sunna, bisa addinin Musulunci, ya ba ta tarbiyya, ya koyar da ita addini. Ga irin sakamakon da Allah zai ba shi na aljanna.
Kaga shi ma kenan, shi ma mahaifin ya samu wani wata rahama Da albarkar Ubangiji ta wannan
Ya samu albarka daga gare ta. Ta wannan ɓangaren, ta sanadiyan ya mace. Wanda da ita ba kowa bace, in an haife ta ma ran shi ɓaci yake. Yau gashi an ce zai samu aljanna ma ta sanadiyyar ta. Dan an ɗago darajar ta ne ko an tauye mata daraja?
An ɗaga daraja.
Aka zo na gaba, Allah subhanahu ta'ala ya ce idan za ku aure su, sai kun je gurin iyayensu, sai kun ba su sadaki, sai an shaida. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya ce ku za ku ciyar da su, ku tufatar da su, ku kula da mutuncinsu da rayuwarsu da lafiyarsu. Saɓanin a can. A can in ya ɗauko ki a gidan baban naki, biya kuɗi zai, to ya siyo ki fa kenan. Ba wani maganan kula da lafiyanki ko rayuwarki. Amma sai Musulunci zo ya ce sai namiji ya kula da waɗannan abubuwan sharuɗan. Har in ma bai kula da waɗannan sharuɗan ba, Allah zai kama shi. Har malamanmu suna gaya mana cewa akwai mala'iku da suke yin addu'a kullum, Allahumma ati munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafa. Wanda yake taimakawa, yake ciyarwa, yake kula da iyali, Allah Ubangiji ka mayar mai da ninkin ba ninki. Wanda kuma yake cuzgunawa, yake ƙuntatawa, yake tozartawa, Allah shi ma ka maida mishi irin abin da ya aikata. Shi ne daraja ne. Har ma ana ma addu'a duk wanda ya taimake ki ma Allah zai mishi tagomashi da abin arziki. Ashe ba daraja ba ne Musulunci ya baki? Ya ce, Annabi sama ya ce, ka ciyar da ita idan ka ci, tuɗimuha iza akalta, wa taksuha iza iktasaita. Sai Annabi ce, wala tadrib wajhaha. Kada ka mari fuskanta. In ka ci abinci, ka ciyar da ita da irin abincin da ka ci, haka malaman mu suka ce. Ka mata tufafi a duk sanda ka ɗinka, ita ma ka ɗinka mata. Sai aka ce kada ka mari fuskanta. Saboda me? Fuska shine maɗaukaki a jikin ɗan adam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da shi ake mai ibada.
Ibada ake so.
A sa shi a ƙasa, a turmusa fuskan a ƙasa saboda nuna cewa akwai na gaba da shi. A ƙasa kake, can ƙasan ƙasan.
Kuma duk wata gaɓa mai muhimmanci a fuska take.
A fuska take.
Akwai kunne, akwai hanci, akwai ido, akwai baki.
Akwai harshe da manzo Allah ya magana a kansa sosai. Amma sai aka ce kar ka taɓa wannan fuskar kwata-kwata, in ji Musulunci.
Ballantana a kai ga duka.
Bare a kai ga duka. Amma su can rataye ta ma za a yi haka. Hannayen za a ɗaure a rataye ta, zabga mata bulala kamar ƙato.
ta, kuma zabga Wataƙila daga nan ma, malama, ta rasa ranta.
To, amma Musulunci ce kada a taɓa fuskanta kwata-kwata, ballantana a ce za a kai ga wani gurin. Sannan ya ce wala taqbih, kada ka munana ta. Duk wannan ba gata ba ne Musulunci ya mana? Duk wannan ba gata ba ne ba? Wala taqbih, ba san me ma ba su yi mace ba. Menene ma ba su yi mace ba, amma nan matsala ce. A taqbih ɗin nan zaka iya furta mata kalamai marasa daɗi, kalamai na cin mutunci, kalamai na tozartawa. Musulunci duk ya ce kada a yi miki.
La shakka addinin Musulunci ya yi wa mata cikakken gata da kuma tagomashi da kuma ni'imar Allah. Alhamdulillah ala ni'imatul Islami. Malama, ga mata babu wata gaba da za a kalla a ce a yau an jannana mace ko an takura ta ko kuma an musguna mata ko kuma a ce ana ɗaga murya ana cewa kullum ita ba ta da 'yanci. Ya 'yan uwa mata, daga yadda malama ta kwararo mana bayanai, kun ji yadda irin tarihin mata yake, tarihinmu yake a duniya, a dauloli na baya kafin zuwan addinin Musulunci. Addinin Musulunci ne ya baki damar mallakar gado, addinin Musulunci ne ya ce a killace ki a gida, addinin Musulunci ya ce a baki sadaki, addinin Musulunci ya ce a ci da ke, a sha da ke. Madalla da addinin Musulunci. Bara mu je hutun takaitaccen lokaci, malama, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun ji yadda malama ta yi mana shimfiɗa akan yadda mace take ma kafin zuwan addinin Musulunci, har ma da wani ɓangare bayan zuwan addinin Musulunci da Allah ya daraja mu, ya karrama mu, ya kuma mutunta mu. To malama, akwai wani abu da mata har kullum muke mantawa da cewa duba da wannan gatan da Allah ya yi mana a cikin inuwar addinin Musulunci, namiji shi zai fita ya kawo miki abin da zaki ci da lafiyarki da ta 'ya'yanki da tufafinki da komai. Alhamdulillah, wasu suna nan suna ƙoƙari akan irin wannan abin, suna ruɓanyawa ma fiye da abin da ake tunanin za su yi. Suna duba irin girman nauyin da Allah ya ɗora musu na abokiyar zama, sukan yi ƙoƙari wajen kyautatawa a cikin rayuwar zamantakewar aure. To amma duk da haka sai ake samun wasu matan masu miyagun halaye da ɗabi'u, kullum suna cikin kallon rayuwar wasu ko kuma abin da ya shafi kyautatawa suna ganin ai ba lallai ba ne. Sakamakon ci gaban zamani da suke gani a wasu ƙasashen da kuma yadda yanzu kusan na'urar talabijin wacce za ka murɗa ka kalli nahiyoyi daban-daban, kowace al'umma akwai irin yadda ta tsara jadawalin rayuwarta, ko ta Musulunci ko ta Turawa ko ta Hausawa. Kowa ya rayu akan abin da Allah ya sa ya buɗe ido ya gan shi a kai. Musamman mu da muke a al'ummar Musulmi, addininmu ya nuna mana yadda za mu mu'amalanci junanmu da kyautatawa tsakanin miji da mata da kuma ita kanta macen. Duk da haka akwai haƙƙoƙin da Allah Subhanahu wata'ala ya ce nata ne, za ta kare su a ɗakin aurensu. Haka zalika shi ma namijin akwai abubuwan da Allah Subhanahu wata'ala ya gindaya masa, ya sharɗanta masa, wajibi ne tilas ya yi su. Amma duk da haka sai ake samun wasu daga cikin mazajen, malama, za ki ga cewar suna ganin kamar mace ma tana wahalar da su, tana bautar da su. Na auro ki, na je gurin iyayenki, na nemi aurenki, an kyautata min zato, an bani aurenki, an fara zama ringidi ringidi, sai kuma daga baya sai a riƙa fitar da miyagun halaye. Wataƙila a lokacin mutum yana da wata 'yar dama, an haɗu da dangi an tallafa masa ya yi auren nan. To bakin abin da ya ƙare kuma sai a miƙe ƙafa. Idan aka miƙe ƙafa sai kuma a fara shiga wani yanayi. Ta ne maka uzuri, ta ne maka uzuri, yau da gobe, yau da gobe, har abin ya ci tura, haƙurinta ya tike, sai kaga an zo an fara samun sato kasa katse da rashin fahimta da 'yan ƙananan rigingimu waɗanda suke haifar da manyan rigingimu a cikin gidan aure. A lokacin har a ɗau hannu a yi duka. Ita kuma macen zafin damuwar ka gaza sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka, sai ta fara fito na fito da kai. Ko ka zage ta ta rama, ko ka ɗau hannu ka dake ta ta ɗau wani abu ta wawura ta buga maka. Wani lokacin har abin da ya shafi makami za ki ga an a alluma an fasa da sauransu, sakamakon an fusata zuciyarsu. Ko ba komai dai malama, a nan namiji ya jawo kanshi raini, martabar da yake da ita da farko yanzu duka ta zube. Ko da zaman aka ci gaba babu wannan kimar da daraja. A wannan gaɓar malama, wannan jan hankali za a yi ga su kansu iyaye? Akwai rawar da za su taka a wannan gaɓar. Don a wasu lokutan 'ya'yan sukan zo musu da labarin matsalolin da aka fara samu tun suna jarirai, sai a riƙa cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Shi kuma haƙurin nan ga 'ya mace yana da Iyaka a wani lokacin, duk da an ce mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. To amma sai an kawo wa haƙurin wani agaji da wani tallafi, musamman ga 'ya mace. Akwai waɗanda sanadiyyar irin wannan haƙurin mai nisan zango sukan faɗa masifu da dama. Na zo gida an ce in yi haƙuri, shi kuma ya sa ƙafa ya fice, wani bai ma zauna ba bare a ga gidan ki gan shi ki faɗa mishi cewa ga abin da kuke buƙata. A wannan gaɓar akai matan aure da ƙawaye da maƙota waɗanda za su iya jan matarka su nuna mata wata mummunar hanya ta sama wa kanta abinci. Idan aka samu lusarin namiji, sai kuma izo wannan abincin a girka a ci shi. Masu tsoron Allah daga cikinsu, malama, su ne sukan yi aikatau a cikin gidansu, ko su yi wankin ƙananan yara, ko su rufe kai su je su yi wanke-wanke da shara a gidajen masu hannu da shuni, ko kuma wata sana'a ta ƙarfi. Wata ma sai an fita daga gidan auren za a je a yi. Sai nake ganin, malama, wannan ai ya isa abun kunya ga ɗa namiji wanda aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, a ce mace ta fita. To a ce mace ta fita ta nemo maka abin da za ta gudanar da rayuwarka har da taka da ta yaranka. Wannan abin san malama sai muke kallon kamar bai yi kusa da adalci ba. Malama, wannan jan hankali za a ƙara mana dangane da ɓangaren mazan da kuma matan, kowanne ya kare haƙƙin da Allah ya ɗora masa?
To alhamdulillah, wato wa'annan bayanai da kika yi ai suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da wancan case ɗin da muka so magana a kan shi, cewa mata an tauye musu haƙƙi. Wannan abubuwan da kika lissafo yana ɗaya daga cikin shi. Duba da cewa mun wayi gari a wannan yanayi da muka tsinci kan wannan rayuwa, ƙarni na 19 zuwa na 20 ɗin nan, saɓanin shekarun baya. Wato da idan aka auro yarinya daga gidan iyayenta, bayan fa musulunci ya zo ya bata yanci kenan fa, ta zama mutum, yanzu za a je gidan iyayenta a durƙusa a nemi aurenta a biya sadaki. To idan an auro ta fa an kawo ta gidan miji, to da uban mijin da uwar mijin suna ɗaukan ta tamkar 'yarsu ce. Amana ce aka ba su, kuma suna iya ƙoƙarin su ga sun riƙe wannan amana. Ko haihuwa ta yi, za ki ga uwar mijin ce take tsaye a kanta. Sai an yi wa'annan kwanaki 7 an yi suna, sannan sai ta ba su 'yarsu kuma su tafi.
Ba sai wani ya zo ya zauna ba ma.
Ai uwar mijin ce, ko sun zo uwar mijin ce akan ta. Ko da za ɗan uwanta za su zo, uwar mijin ita ta kula da ita, ta kula da baby. Su sai dai su ɗan taya wanki da miye ɗan dai kaiwa da kuma na jego. To muka tashi muka a wancan lokacin shi kanshi angon daman da yake da shi bata da yawa, mahaifin shi ne yake da cikakken dama a kan shi da matar tasa, in ta haihu ma da ɗan nasu. Sai muka tafi muka tafi muka tafi, sai wannan dama da iyaye suke da ita cikakkiya a hannu suke so laɓewa tare da canjin zamani, sai ya zama yanzu yara su suke da cikakken dama a hannunsu. To wannan shine farkon taɓarɓarewar rayuwar gidan aure, tunda yanzu babu hannun manya a ciki. Yaro shi ya je kashe kuɗin shi ya auro matarsa, wanda da baba ne zai yi da ɗan uwa da sauran al'umma dangi. Yanzu ɗa shi yake da cikakken dama a hannunsa, don haka sai ya dama abin da ya ga dama. Sai aka waye gari yaro yana ganin shi ya kashe kuɗi ya auro ta, don me ma za ta zai faɗa tana faɗa. Ina so ya mai da mu baya wancan ƙarni na bautar da mata. Don haka yanzu ba ta isa ya faɗa ta faɗa ba, sai yake ganin ai an wuce gurin. Don haka tunda tana faɗa yana faɗa, kuma ba zai iya mata cin mutunci da wulaƙanci kamar yadda aka yi wa matan can shekarun baya ba. To sai ya soma azabtar da ita hanyar ƙin bata abin da ya kamata. Ba cefane, ba abincin kirki, kullum kika je shinkafa ce da mai da yaji. Ko da ke an ita ma ta zama sai gidan wani da wani.
Sai gidan wani da wani.
To aka tafi aka tafi, in ta ɗan yi magana kaɗan fuffuye ma ke bakin ta. In ta dawo gida kuma, inda muka sake samun wata matsala, sai iyaye kuma suka kasa fahimtar cewa yanayin mazan yanzu ba irin mazan da ɗin ba ne. Na da, in nace na da ba ina nufin da can can ba, zamanin iyayenmu da kakanninmu wanda su suke ganin auren da daraja. Shi miji ma bai kiran sunan matar shi, ita ma ba ta kiran sunanta. Yanzu na gaya miki kakata sai ya ce mata, "Kin ji?"
Ko ya ce mata jimana, ko ya ce kina ji na, ba zai taɓa kiran sunanta ba. Yana girmama ta, tana girmama shi. To an wuce wannan lokacin. Idan a wancan lokacin idan yarinya ta zo gida da complain, ko gida babanta ba zai bari ta shiga ba, ta koma. Shi kuma miji idan ya ga an koro ta, daɗi zai ji, an girmama shi, an karrama shi, sai ya ƙara ganin darajarta. Yanzu kuma sai iyaye sai suka kasa fahimta cewa yanzu ba wancan lokacin muke ba. Yanzu in ƴarka ta zo ka kore ta, ka ba mijin daman ya ci gaba da tozarta ta ne. Zai ce je ki ma in kin je ai koro ki za a gidan naku ma sun gaji da ke.
Kuma Dattako ne.
Dattako ne, amma na yanzu ba su fahimci cewa dattako ba ne. Sai su riƙa ganin ai je ki in kin je ɗin ma koro ki za a yi, gidan naku ma ai an gaji da ke.
To fa.
To a nan nake son iyaye su kula da wannan lamarin. Duk sanda yarinya ta zo, a ba ta dama, A ba ta dama ta faɗi menene damuwanta.
A saurare ta.
Sai a bincika. Fa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Sai a nemi bayani, a nemi ƙarin haske. Abin ta faɗan nan shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Wallahi malama, wannan sai tuna min da wani bawan Allah, dattijo ne a unguwarmu. Mun taso mun ga abin da yake. Idan aka ce an samu saɓani, yarinya ta zo gida, da ke da ba a zama a kamar da kika faɗa ma, mace ta faɗa, namiji ya faɗa.
Ba zai yiwu
Sai dai kawai ki ɗauko gilanki ki taho gida. Idan ya zo ya tarar ba kya nan, sai i biyo ba'asi. To bawan Allah nan ba ƴaƴansa ba ne fa, tsakankani yake, dattijo ne. Sai a ce to Baba Bature, ga wanta can, kaji kaji kaji, sai ce to a jira i dawo. Idan ya ce a jira i dawo, nan kasuwa zai je i dawo. Zai shiga can wajen fage, a nan yake sana'arsa. Zai je kayan miya ne, omo ne, ɗan nama ne, ɗan wane ne, abubuwan da ake amfani da su a gida, ɗan turare, sai i tarkato.
Zai tattaro.
Idan ya tarkato sai i zo, sai ya ce to a je a kira mijin, ko i je har inda yake, sai isa ya ce zo, sai i zaunar da su, sai i magana, ke ya aka yi? Ai kaji kaji abin da aka yi, to kai ma ka to kar in kuma ji, ya isa, kar a sake, Ku tashi ku tafi.
To ai ku tashi. Ya ɗibo wannan kayan Haka suke.
Ya ɗauko wannan kayan arziki ba shi kuma mijin suka fito da sai ya ɗau ɗan wani kuɗi sai ya bai, sai ya sa aljihu. Shikenan aka ce irin wannan abin dattijan nan kafin ya rasu ya fi sau 100 ba za su Kuma ba 'ya'yan shi ba, ba jikokin shi ba.
Ba za su ba, haka suke yi. Ai mutan da.
Sai iza mana kamar ma har so ake idan an samu matsala a je gaban Baba Bature, Allah ya ji kanshi da
Amin, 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 Allah ya haskaka kabarinsa.
Amin ya
Ai iyayenmu na da ba ruwansu da wannan kai ka haifa, wannan ba kai ka haifa ba. Kawai 'ya'ya dama haka suke ba, 'ya'ya na kowa ne.
Ce ɗa na kowa ne.
Wai da dukiya da ɗa ba a musu mugunta. Haka suke cewa, saboda ba a san waye zai mora ba.
Ba a san wanda zai more su ba.
To a haka suka gina rayuwarsu.
Sai Allah. Masha Allah.
Amma yanzu fa mu iyayen 'ya'yanmu kawai muka ƙanƙame. Su kuma mazajen sun ƙanƙame dukiyansu. Idan yarinya ta zo gida da complain, baba ba zai ce tsaya a bincika ba. Musamman idan akwai raunin tattalin arziki a gidan, to gani zai in ta dawo ta sake damai da wani jidali, ta damai da wani nauyi. Da haka zai ce ta koma ta yi haƙuri. Idan uwar ta nuna cewa ya kamata a saurare ta, sai ka ga ana shirin cewa ita ma za ta bi 'yar. To wannan sai ya sa 'yar ta koma. Idan ta koma, shi kuma mijin ba zai gane cewa wai mutunta shi aka yi ba, a'a, sai ya fassara abin cewa gidan su ma sun gaji da ita ne. Da haka sai ya ɗora daga inda ya tsaya. Idan takura ya kai takura, idan ba a samu juyawan ƙwaƙwalwa ba, to za a sami ta'addanci. Saboda ta san wai an ce idan tura ya kai bango, to dawowa zai.
Gaskiya.
To idan ta ga abin ya kai mata babu yadda za ta ba inda ta kai ta kai kukanta, ta je ta kai kukanta, to ya ta soma ramawa. Idan ta soma ramawa, daga nan tarbiyya ya taɓarɓare ga baki ɗaya, ba wai nata ba fa, har na 'ya'yansu. Saboda zai zama na a gaban 'ya'yan za su riƙa komai, daga nan me zai fantsama cikin al'umma kuma. Shikenan muka tsinci kanmu a cikin yanayin da muke ciki na rashin tarbiyya da rashin ganin girman na gaba. Saboda so tari 'ya'yan sun taso ne sun tarar gidansu haka ake rayuwa. Baban ya faɗa, maman ta mayar.
Maman ta faɗa.
Ya faɗa ta mayar, ta faɗa ya mayar a gaban 'ya'yansu. Don haka yaro in ya fita waje abin zai ɗora kenan. Bai san ana girmama mutum ba shi.
Gaskiya ne.
Saboda a gidansu kullum iya kallon yadda uwarshi da ubanshi ba sabon abu ne, da haka shi bai san wani abu wai ana girmama wani babba ba.
Shi wannan ba sabon al'amari shi
Saboda babu babba a gidansu. Idan ta kacame ta kai gargara, shi za ki ji an ce kamar abin nan da ya faru kwanan nan. Wannan yarinya mai Yau mai jego.
Mai ɗanyen jego.
Ai kin ga a cikin statement, duk da cewa ni kaina ko da ba aikin 'yan sanda nake ba, akwai nukuɗa da zan iya tambaya akan shi. Kin ga ta ce akan ta shiga wanka, ɗa na kuka, bai ɗauka ba, ya ce mata ai ɗanta ne, kaza kaza, za ta fita, ta ce mishi babu abinci, kawai sai ya kai mata mari. To A nan
Ga ɗanyen jego.
Ba zai kai mata mari a nawa zaton haka nan daga ta ce baka ba mu abinci ba. Dole akwai ƴar tsiwa ta shiga tsakani.
Da ta shiga tsakani. Na'am.
Wannan ƴar tsiwan ta shiga irin namu na mata shine zai sa ya kai mata mari. Ya kai mata mari, ta ji zafi, ta ci kumo shi. A nawa tunanin daga wannan cikin tunanin kuma ya buga ta da ƙasa, amma ita ce wai ya bare ta, ya buga ta da ƙasa, ya daga ta. To ta yiwu sai ta kai mishi ɗan wani kokawa. Sannan daga nan aka kai ta ƙasa.
Tilas dai akwai abin da ya faru.
To a nan gaban in kika duba, ai akwai damuwa ne da ɓacin rai a cikin zuciyar yarinya. Ta ce in ta je gidansu za a ce ta yi haƙuri ta dawo. In ta dawo kuma ba zai daina kora ta da yunwa ba. Yanzu ga jego, ga operation, ga shi zai fita bai bata abinci ba. Kin ga dole abubuwan sun mata jam a zuciyarta. Akwai damuwa cike da zuciyarta.
Akwai damuwa.
Shi yasa za ta mishi wannan tsiwon, shi kuma ya kai mata mari, ta cikume shi, wataƙila a kama kokowan ya buga ta da ƙasan da ya fi ƙarfin ta. To amma yanzu duniya za ta ɗauka cewa ai ba ta yi haƙurin da yawa ba. Kuma Allah kaɗai ya san meye wani irin haƙuri ta yi kafin a zo wannan gaba. Da a ce tun farko iyayen in zo ta ce kaza, a kira shi a nuna mishi hakkin da yake kan shi na aure. Akwai ƙasashen da idan za a yi aure sai an ba ku orientation na wata 3
Kafin ma.
Kafin ma a yi auren. Sai an gaya maka ga hakkin da yake kanka, ga hakkin da yake kanka.
Ana guiding ɗinka.
Eh, ita ma ana gaya mata ga abin da yake kanta ga kafin ma a zo ga yin auren. Amma mu fa yanzu daurori muke shiryawa na amare kafin su aure, ba a ma son zuwa. Bare a fahimci abin da muke so mu isar da sako. An je kawai an haɗa su gida. An je an yi cakwakiya, kun zo iyaye kuma kun ce ta koma ta yi haƙuri. Ya kamata iyaye su san cewa wannan zamanin daban da wancan da ta wuce. Duk sanda ya zo da kuka a saurare ta, sai a ga menene damuwa, ta ina za a bullo a al'amarin.
Wani taimako za a iya ba su ko a ita ko a miji.
Wani taimako za a iya kaiwa? Akwai tsoho da muka haɗu a mota ne take gaya min idan ƴarta ta zo gida, dama ta tanaji daddawanta da waye da waye da waye. In yarinyar ta zo gida, wallahi baya cefane, baya cefane da kawai baya yi. Kullum miya sai dai ka ji ƙanshi a maƙota. Sai ta ɗauko daddawa, kin san mutan da su daddawa ce sirrinsu. Ɗauko daddawa da ɗan kayan ƙanshi da waye waye. An daka shi dama an ƙulle, ce to in wuce ki aje wannan. In za ki yi miya ki riƙa ɗiba ke ma kina zubawa. Sai ki ga ya saɗa miya charkwai. Idan ya zo ya ce, kai, amma yau fa miyan ta yi daɗi, ce a daddawa fa na ƙara.
Shikenan.
Daddawa kika ƙara kika samu a da na je gida an ta ɗan ce a kawo maka. Da ki gaya ba kuma to a da ba ka haƙuri. Daga nan in ya fita shi ma sai ya siyo daddawa.
Sai ya ƙara.
Ashe rashin daddawa ne ya sa miyan ba ta Da haka iya fita sai ya siyo.
Ba ta zaƙi. Haka in sinadarin ɗanɗanon ne shi ma haka za a shigar a cikin zance.
Kin ga an an magance wannan matsalar.
Na'am.
Akwai yarinya da ta zo ita ma gida, kakar ta ce to ki yi haƙuri koma. Idan yamma ta yi sai a tafaso miya, a dafa miya, sai a ƙullo a ɗan kwali a ce ƙaninta ya je ya kai. In ya kai ta juya ita kuma a tukunya sai ta kaɗa, in ya tafi ta kaɗa abinta.
Eh, ruwan miya za a
Ruwan miya za a dafo daga gidansu gaba ɗaya. Ita kawai za ta mai da shi tukunya ne ta mayar ta kaɗa. Miji ya sha miya cakwai zaƙi. Shi kuma nan sun yi haka ne saboda mijin shi kuma haushi yake ji a ba ta taimako daga gidansu. Kin gane?
Na gane.
Don haka in aka ba ta kayan tallafin daga gida, Zai ji an rera mishi matsayin shi.
Zai ji ba daɗi. Za a ga ya gaske.
Saboda su mutan da burinsu kowane namiji ya tsaya da kafafun shi. Shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidansa. Shi namijin da bai dake taimake shi ba.
Ka ji jarumai.
Eh, shi zai kawo shinkafan shi, ya kawo mai, ya kawo kayan miya, saɓanin yanzu da ake ce in ya kawo shinkafa wai ke ki haɗa mishi sauran.
Ba sa gudun wahala.
Mazan da ba sa yarda da wannan.
Allah sarki.
Namiji shi yake, kakana ni da kaina ɗin nan in ya siyo lalle to zai siyo leda.
To fa.
Zai nemo musu ledan taki a ya wanke ya sa wuƙa ya yanka.
Almakashi.
Eh. Wuƙa ne, sai kuma ya kawo igiya, igiyar rama.
Wannan azargagin.
Igiyar rama, shi zai saka igiyar rama. To in suka sa lallen suka nannaɗe da ledan da wannan igiyar za su yi rolling su nannaɗe To komai shi zai Ras shi zai kawo.
Su nannaɗe ƙafarsu. Har lallen ya kama.
Kakana, Allah ya ji kansu da rahama. Idan ya sai goro zai sai fure.
To fa.
Wani abin da suke goga suna cin goro suna goga ki ga sun wanke haƙori yayi ja yayi kyau.
Eh, tas.
To in ya siyo sai ya kawo shi.
To haka mazan da suke, ba sai dai wai su yi rabi ki rabi ba. Shi yasa suke da cikakken iko a wancan lokacin.
Gaskiya ne, malam.
Yanzu ko da suka ce mu yi rabi su yi rabi, sai ikon ya bar hannunsu, muka karɓi rabi muka ba musu rabi. In ya ce yes, ki ce no. In ya ce no, ki ce yes. Saboda bai yi abin da Allah ya ɗora mai ba. To shi wannan mijin nata baya so a ce wai shi ragon maza ne. Da haka bai da a
Ba za a shiga da wani bakon abu gidansa ba.
So yake shi zai iya yin shi.
Sai kamar an nuna gazawarsa.
Yawa, an nuna gazawar To don haka sai a dafo miya, sai a kullo a kawo kafin ya dawo, ita kuma ta juya a tukunya.
Ko ta je ta ce babu.
Kawai sai dai ya ga tana kaɗawa.
Kuma fa wannan, malama, duk hikima ce da A zauna lafiya.
Na a zauna lafiya. Hikima ce na shi yake sa nake kawo miki a hikima ce na a samu zaman lafiya a cikin gidajen aure. Amma yanzu ba haka abin yake ba. Na farko su iyayen babu hikiman za su yi su sallaba ki zauna lafiya din. Shi ma mijin girman kai da abubuwa sun hana shi ya fahimci cewa hakkin shi ne fa ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, ya suturta ki, ya mutunta ki, ya kula da lafiyar ki da rayuwarki. Shi ma yanzu bai yarda da wannan ba. Har aure yanzu in an je fa neman aure, Malama Ummi, sai ki ji ana tambaya assistant ce ko liability. Wani irin taɓarɓarewa, Allah ya ji kan Man Jafar yake ce in dai ka yarda ta yi rabi ka yi rabi, ya ce ikon ma sai ka raba biyu.
Ka bata.
Ka ba ta rabi, ka ɗauki rabi.
To ai ko kusan hakan ake a yanzu.
A'a,
Allah ya ji kan malam.
Haka muke tafiya. To wannan ya taimaka, Ummi, sosai da sosai wajen taɓarɓarewan zamantakewan yara. Saboda kullum a ce ki je ki yi haƙuri, kullum a ce ki je ki yi haƙuri, ba a tsaya an saurare ke ba, a ji menene damuwa ba, shin kina da gaskiya a cikin abubuwan da kike faɗa, wata hanya za a bi a samar da maslaha, shin an kira shi an ji menene damuwan shi, ta ya za a yi a samar musu da maslaha su zauna lafiya, a yi saving ɗin auren. Da wallahi yanzu an daina samun sake-saken nan, ai da babu su. Ba zawarawan da.
Kuma malama, sai nake kallon ta ɓangare ɗaya akwai irin a gudunmawar da iyaye su ma za su bayar don aure ya ɗore. Idan an fuskanci yaro ya zo an bashi yarinya, ni na tabbata ba za a ɗau yarinya a baka haka ba baka da abin yi. To amma a wani lokacin idan kasuwa ce ana samun tasgaro a wajen gudanar da ita, ko a rasa jarin, ko kuma wata damar da ake ta saye da siyarwa babu ita, duba da yadda tattalin arzikin yake kwan gaba kwan baya. Idan kuma wani gurin aiki ne, kamfani, sai ga kusan wani lokacin ana rage ma'aikata da sauransu. Akwai dai matsaloli da suke shiga cikin ayyukan yau da kullum a mazaje.
Suke bujurowa.
Ɗan wani abu ma wanda yake da ɗan kariya, yake da security a turance, shine aikin gwamnati. Ka san duk wata kana da albashi.
Kana ɗan wani abu.
Amma a zamanin da ake yanzu ma ma'aikatan gwamnatin sun fantsama kasuwa. 'Yan bokon sun fantsama kasuwa.
Dole ai, saboda ɗan kuɗin ba zai riƙe su ba ma.
Kusan kowa ya zama entrepreneur ɗin kansa. Yana sama wa kansa kuɗi ta wata hanya, kuma yana samun wasu su ma Suna shigowa cikin wannan kasuwancin nasu, suna samun su ma abin yi, ga kuma aikin gwamnatin shi a gefe.
Na aikin gwamnati.
To idan aka samu wannan tasgara, ina ganin iyaye a wannan gaɓar za su iya kiran surukin nasu, tunda ko ba komai ya zama su sun zama shi kila idan an fara haihuwa a duba a ga inda mai dama a ɓangaren matan nan, a zo in kasuwar ce, malama, a bashi, in jarin ne ya yi ƙasa a ɗan tallafa masa a tashe shi, in kuma ya yi karatun aikin gwamnatin ne ya fi dacewa da shi, a sama masa inda zai ɗan fake ya yi aikin nan don ya riƙe musu wannan ƴar tasu da sauransu.
To ai Ai ban katse ki ba, Hajiya Ummi. Iyayen da idan har aka sami irin wannan crisis ɗin ya faɗo a cikin zamantakewarsu, da kanta ta ɗauki za ce ina so zan je gida. Shi zai je ya kai ta gidan. In ta zo za ta samu mahaifiyarta ne. Ta gaya mata ga halin fa da suke ciki a rayuwa. Ce to bari sai babanki ya dawo. Shikenan ta rufe ɗan ta koma gida.
An gama magana.
Babanta kuma in ya shigo ko za ta ce mishi wancan fa ta zo, kaji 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 mijinta ga halin da suke ciki. Idan baban yana da sukuni, zai kira ɗan, ‘yar ma bata sani ba. Duk wani taimako da kika sani da tallafi haka zai bashi.
A asirce kan ma wani abu
Ai ba zai gaya wa uwar ba, sai dai ce to zan bincika.
na ɗagawa ko na raini ko gori ya shigo.
Kawai dai zai ce uwar to zan bincika.
Ba wanda ya sani.
To in ya tashi zai ba da duk wani taimako da kika san zai iya badawa ba tare da ko yarinya ta sani ba ko yarinya. Ba zai sai ɗanyen abinci ba, wataƙila sai dai ya bashi kuɗi ya je ya siyo da kanshi shi. Ko kuma a sa shi a hanyar da zai iya samun taro da sisi kullum kullum. Kai ko dai duk wani tallafi da kika sani da zai wa ɗan da ya haifa, haka zai masa. Shi ma kuma shi ma kuma yana girmama uban matar kamar yadda yake girmama nashi uban.
Dan ya je ya riƙe gidansa.
Rayuwa ce suka yi na mutunta juna.
A wancan lokaci.
A wancan lokaci.
Kuma idan aka yi haƙuri a yanzu ma za a iya ɗabbaka wani abu.
To yanzu kuwa za ki ga siriki ya share wata guda bai ɗaga waya ma ya kira uban matarsa da sunan ya gaishe shi. Kin ga ta za a samu gyara?
Babu.
Gidan hanyar gidan iyayen matar shi wani sai ya share miki daga sallah sai sallah.
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa duk abubuwan namu sun rikirkice, sun cakuɗe, dole sai mun koma kan gaba.
Haka ne.
Mu komo kan kitabu wa sunna, yaya Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam suka tsara mana rayuwa.
Wannan
Ba a bar mu kara zuba ba, mu muna da madogara.
Masha
In ka ga mun karkace, mu muka karkace. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru. Allah bai canja wa mutane sai su sun canza wa kansu da kansu. Dan haka mu komo kan kitabu wa sunna. Mu duba mu ga yaya aka ce za a yi rayuwa. Idan muka gani shikenan sai mu bi wannan doro mai musulunci yau ya mace gashi gashi gida ya mace take, ga mace take, ya da musulunci ya zo ga yanda ta kasance.
To masha Allah, Malama Khadija Isa kenan a cikin shirin Malama Aisha, afwan, Malama Aisha Isa kenan a cikin shirin Mata na Gari, inda muka tattauna batutuwa da dama akan abin da ya shafi yadda za a samu maganaɗisin inganta rayuwar auren nan, duba da matsaloli da suke a tunkaro mu har kullum. Yau mu ji wannan labari, gobe ka ji wannan labari, wani labarin ma idan ka ji ba za ka so a zo ana daɗa maimaita shi da kai ba saboda muninsa yadda ya faru. A madadin hukumar gudanarwa ta Sunna TV Kano da kuma kanta ita kanta malama ta ba mu dama da kuma lokacinta ta shigo ta ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Malama, mu ne miki fatan alkhairi da fatan Allah ya sa a koma gida lafiya.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya inganta mana wannan tasha mai albarka. Allah Ubangiji ya riko da hannayen shugabanninta. Allah ya kawo mana manya-manyan kwastomomi wanda zai sa wannan gida ya bunƙasa, ya shiga duniya kowane lungu da saƙo ya isa domin isar da saƙon Allah, domin samar da nagartacciyar al'umma a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ya saka wannan shugaban mana gida da alkhairi da ma'aikata.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Ummi Kabir Ahmad, wadda ni na gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci, da ni da malama duka muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.